Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu daga cikin mata na da ɗabi'ar nan ta shan maganin da zai tsayar musu da baƙon wata domin su yi azumin su duka ba tare da sun sha ko ɗaya ba.
Saboda in ibada cikin kwanciyar hankali, musamman ma bana son in sha sai da goma ƙarshe, gaskiya ina sha.
Yayin da matan suke shirin kai azumin nasu duka, su kuwa wasu matasa ne suka shiga hannu yayin da suka yi mankas da kayan maye.
Yanzu na muka taho kuma ga shirishu sai muka azdan muka faɗi da ke ban taso da babata a gida ba wani lokacin.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta amince da ranar Juma'a 28 ga watan Fabrairun shekarar 2025 a matsayin ranar hutun zangon karatu na biyu ga makarantun firamare da sakandare da ke faɗin jihar. Hakan na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Balaraba Abdullahi Kiru, ya aike wa manema labarai a ranar Talata. Ya ce hutun ya shafi makarantu masu zaman kansu da na je ka dawo na gwamnati. A ƙoƙarinsu na kare 'ya'yansu daga shiga harkokin shaye-shayen kayan maye, al'ummar unguwar Badawa sun gudanar da wani gangami domin daƙile sha da fataucin kayan maye a cikin unguwarsu da kewaye. Da yake yi wa gidan rediyon Dala FM ƙarin bayani kan gangamin da aka gudanar, mai unguwar Badawa Isa Idris Jawa ya ce an gudanar da gangamin ne ƙarƙashin jagorancin dagacin Badawa da kuma wasu rukunin jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki a yankin domin lalubo hanyoyin kawo ƙarshen ta'ammali da kayan maye a yankin nasu. A yayin da watan azumin Ramadana ke ƙara gabatowa, malamin addinin Musulunci da ke nan Kano, Sheikh Muhammad Sharif Adam Rijiyar Lemo, ya shawarci al'ummar musulmi da su yawaita ciyarwa gami da ba da sadaka a cikin watan domin rabauta da rahamar Allah Subhanahu wata'ala. Sheikh Muhammad Sharif Adam ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da wakilinmu na 'yan zazu Yusuf Nadabo Ismail a Talatan nan, ya kuma ce duba da falalar da ke cikin watan, akwai buƙatar al'umma su ƙara ƙaimi wajen kyautata ayyukansu a cikin watan na Ramadana da ke tafi. Adamu Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda gwamnatin Kano ta ce za ta binciki ayyukan ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, tare da jakadiya Fa'iza Abdulkadir Ismail.
Cikin sakonnin da kuka turo mana za mu fara da saƙon Abubakar Wai Hausawa Kibiya. Muna yaba wa gwamnatin Kano kan wannan ƙuduri nata. Fatan za a karkaɓe bara gurbi. Subhanallahi, turƙashi wannan lamari babu daɗin faɗe. Allah ya kyauta, daga Ismail ɗan saurayi. A ra'ayin Inusa Sale Gamadan cewa yayi, Baba Suda, tabbas wannan yunkuri yayi daidai duba da wasu ƙungiyoyin ɗaukan nauyinsu ake yi domin a azabtar da ƙasa ta Najeriya. Suda sarkin labari, fatan mu dai Allah ya tsare mana imanin mu a duk inda muke. Wannan sako ne daga Jibrin Kura. Sabitu Rawan ɗan Dogari bayyana ra'ayinsa da cewa Allah ya kawo mana sauƙi, ya kare mu daga sharrin masu janyo mana masifa a ƙasa. Bari mu karkare da saƙon Hamisu Bala Hamisi Garko. Ba dan ra'ayin naku ya ƙare ba, to duk Najeriya an san al'ummar Kano a fannin addinin Musulunci. Fatan Allah ya tsaftace Kano daga wannan ƙazantar.
Sannu da ƙoƙari, Fa'iza. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda ya rage kwana kaɗan domin a fara azumin watan Ramadana. Wani batu da yake zama wa mata ƙalubale shine kan irin illolin da suke da su kuma suke jawo musu shan azumi mai tarin yawa, inda zaka ga bayan sallah ana ta yin ramuwa. Sai dai wasu daga cikin matan sun nema wa kansu wata mafita wanda ma a iya cewa abin na zamo musu gyaran gashin gida da ke kaiwa ga rasa ido, domin kuwa irin waɗannan mata ba sa son rama azumi mai yawa bayan sallah, suna shan maganin bature ne wanda yake riƙe su cak har tsawon watan nan Ramadana ya ƙare ba tare da bakon wata ya zo musu ba. Wato sai maganin da suke sha ya riƙe musu shi, shikenan sai su saje da masu lafiya, su yi azumin su lafiya sumul. Bayan sallah ma a ci gaba da tauna ƙashi tare da su a kowace rana. To sai dai irin wannan ɗabi'a da irin waɗannan mata ke da ita na tayar da ƙura, domin kuwa wasu na ganin ba komai cikinta sai cutarwa tare da takura kai. Ko da dai matan sun ce suna yi ne domin suna samun sauƙi daga wahalar azumin da suke fama da ita.
Saboda kar na sha azumi, saboda ina da buƙatu sosai a gurin Ubangiji, amma banda idan ba azumi ba, gaskiya bana siya, bana sha. Da azumi ne kawai nake sha.
Saboda in ibada cikin kwanciyar hankali, musamman ma bana son in sha sai da goman ƙarshe. Gaskiya ina sha saboda goman ƙarshe ka zauna ka yi ibadar ka cikin kwanciyar hankali ba tare da wani fargabar zaka tsallake wannan rana rana kaza irin dai haka yasa nake sha.
To tun da dai addini ne ya sharaɗanta azumin nan, shi ya sa muka koma gare shi domin jin ko za a iya samun halarcin yin hakan. Malam Ibrahim Khalil ya amsa mana wannan tambaya.
Ya halatta mace ta sha magani don kada ta yi al'ada saboda ta yi azumi ba ta sha azumi ba, ko kuma ta sha magani don kada ta yi al'ada don ta yi aikin haji ba tare da ta samu al'ada ta tsare ta ba. Ya halatta. A zamanin sahabbai mata suna shan magani don kada su yi al'ada za su aikin haji.
Sai dai duk da wancan sassauci da mata suka samu a musulunce, a likitance kuma ana ganin akwai buƙatar yin taka tsantsan domin kula da lafiya, kamar yadda Dr. Muhammad Ibrahim Mai Ƙarfi, likitan mata ne a nan Kano, ya bayyana.
Akwai haɗurruka da suke tattare da shan wannan maganin ba sasakai ba tare da shawarar likita ba. Jini zai iya zama cewa ana samun matsala ta wajen tsayawar jini ko dunkulewarsa ko cirewarsa. Yana shan irin wannan maganin domin ya dakatar da al'ada ko ya jinkirta ta, zai iya shafar wannan ɓangare. Sannan haka mutum zai yi kiba in baya so wadda take a ba ma'ana. Sannan mutum yanayin sa zai iya canja ta fuskar kawai jiransa ya ɓaci, ko kuma mata musamman ta ji mamanta ya cicciko da ɗan ciwo haka da makamantansu. Sai kuma akan samu jinkiri musamman ma ta fuskar samun ciki da yawa, saboda zaka shiga tsare-tsare yadda shi wannan hormone ɗin yake sauka da kuma yadda yake tafiya. So irin wannan ka hargitsa shi, za a iya samun jinkiri wajen samun ciki a lokacin da mutum yake buƙata ma. Haka kuma ainihin al'ada ta iya rikicewa, wani lokacin ka riƙa ganin ɗigon-ɗigon jini sai kai wata ɗaya, wata biyu, kullum sai ka ga ɗigon jini, ko kuma ka riƙa ganin al'ada tana cancanja lokaci a hargitse, ko kuma mutum ya ta zubar da jini.
To shawara dai ta rage wa mai shiga rijiya, kuma labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook din a Dala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jaka da Adam Salisu Umar.
Za mu fara da saƙon Ismail Tasiu Ahmad Hotoro, inda yake cewa Baba Suda, hakika wannan ba daidai ba ne, domin Allah Ubangiji shi ya san hikimar yin hakan. Muna kira ga masu aikata hakan da su gane cewa ba abin yi ba ne. Safiyanu Mustapha Gaya shi ma farawa ya da Assalamu alaikum Baba Suda. Kuma dai wanne mataki suka ɗauka ya kamata a ji ta bakin malamai, wallahu a'lam. Baba Suda, ai mafi akasarin su ba sa son ramuwar azumin, shi yasa suke son su sha maganin. Sako daga Halima Yusuf Maitama. Baba Suda, Allah ya karɓi ibadunmu. Sakon Ashir Usha Sheka. Abubakar Ladan Fage shi ko cewa yi wallahi Baba Suda babu wani kwaɗayin yin ibada, kawai suna shan maganin ne saboda ƙin ramuwar azumin bayan sallah. Wasu zaka ga har wani azumin ya zo ba sa gama ramuwar, shi yasa. Ni dai ra'ayina Baba Suda, gudun ramuwar ne yasa suke shan maganin. Sako daga Lawan Habib Adam. Fatima Musa Abubakar ita kwa cewa ta yi ikon Allah. Baba Suda, Allah ya raba mu da son zuciya tare da mummunar asara. Amma yana da kyau malamai su fito su yi jan hankali tare da kyakkyawan fatahoyi. Salima Idris Dayin ita kwa cewa ta yi Baba Suda, gaskiya da yawan masu irin wannan ɗabi'ar gudun ramuwar suke, kuma hakan ba daidai ba ne tunda addininmu ya sauƙaƙa mana. Muna fatan masu yi Allah ya ganar da su gaskiya. Za mu karkare da saƙon Aisha Rabiu Aminu, inda take cewa Baba Suda, gaskiya kwaɗayin ibada ne, musamman waɗanda zai zo musu a goman ƙarshe, shi yasa suke shan maganin. Wannan shine kaɗan daga cikin rayun da kuka kaɗa a shafinmu da muka wallafa na Facebook a Dala FM Kano. Ina ma ku garzaya cikin shafin domin ku ga yadda ake tafka muhawara a kai. Fagam gare ki.
An gaida Adam, za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓar saƙonnin talla. To a nan kuma wasu matasa ne suka shiga hannu bayan da aka yi zargin sun yi mankas da sholusho da kuma madarar suku dayin haɗi da afa ƙwaya, suka kuma hau babur mai kafa biyu suna ta fafara gudu. Daga ƙarshe dai mai faruwa ta faru har suka je hannu. Jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u ya haɗa mana rahoto a kai wanda Jibril Mahmud na Allah ya karanta.
Tun da fari dai rundunar ta kama wasu matasa biyu ne bayan da aka yi zargin su da shan kayan maye irin su diazepam, wato farar ƙwaya da ake yi wa laƙabi da shafara kaga aljan, da kuma sholisho da madarar sukudayin, har suka fice daga cikin hayyacinsu, amma duk da hakan suka hau babur mai ƙafa biyu suna gudu a kai, lamarin da suka yi ta bugawa mutane akan hanya bisa yanayin da suke ciki. To sai dai a ƙarshe da matasan biyu suka buga wani mai baburin a daidaita sahu ne suka faɗi, har ma daga bisani suka shiga hannun jami'an tsaro inda suka bayyana nadamarsu a kai.
Na taho daga Ɗan Agundi, na sha fari.
Me fari?
Ezal na muka taho kuma ga shirishu sai muka azdan muka faɗi. Da ke ban taso da babata a gida ba wani lokacin, sai dai mahaifina, to shi ne wani lokacin fureja take kama ni. Sai in kama in na sha zan daina jin wannan furejar.
Ni ne a bayan baburin ina shan sholisho da diyaza.
Ma waye mai ɗan nutsuwa kenan a cikin ku a lokacin?
Ni ne mai nutsuwa.
Ta yaya?
Saboda shi da yake jan baburin shi ya yadda mu. Ni ban ji ciwo ba, shi ya ji raunuka ma a jikinsa. Wallahi ba wani abu ba ne, rashin aikin yi ne.
Ka tashi ka nema kuwa?
Na tashi na nema, ina kan nema ma. Nema yanzu haka cikin zuciyata ba daɗi.
A hannu guda kuma jami'an rundunar sun cafke wani matashi da aka zarge shi da satar wayoyi guda uku can a garin Warri da ke jihar Delta. Ko da dai matashin ya ce bayan da ya ga sana'ar da ya je yi ta jari bola a jihar babu riba ne ya ƙudiri aniyar barinta, lamarin da ya ɗauki wayar salular, amma fa guda ɗaya saɓanin guda uku da ake zarginsa da ɗauka, inda ya sayar da ita a can ya yi kuɗin mota zuwa nan gida Kano.
Da muka je Warri, mun je da wani yaro ɗan unguwarmu, sai muka je wajen Musa, shi ma ɗan unguwarmu ne. Ni da zan taho sai na taho da waya ɗaya kuma ba tawa ba ce ba, sata ne. A can Warin na ɗauka, Delta State kenan. Yaron da muka je da shi ne shi ya ibi guda biyun da batira, amma ni waya ɗaya ake zargi a hannuna. Na sai da ita tun a can na yo kuɗin mota na dawo gida.
To kai ga misali, me ka je yi can jihar Delta ɗin?
Aikin jari bola muke yi.
Kasancewar rundunar tsaron nan da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile shaye-shayen kayan maye ta Anti-Snatching Fund da ke nan Kano ita ce ta samu damar kama matasan. A don haka ne muka zanta da kwamandanta Inuwa Salisu Sharaɗa a kan batun.
Sun fito gari ne, akwai wanda suke shan sholusho akan babur, wanda direban sholusho yake sha, na bayan da aka ɗauko sholusho yake sha. Sun farfada a babur ma a baya kafin mu kama su, sun ji ciwuka a baya a can wani gurin. Daga baya kuma muka zo su ma suka je suka daki wani. Ƙarshe bayan mun je mun yi bincike muka same su da ƙwayoyi a jikinsu, kuma muka same su kowanne sholusho yake sha da madara a cikinsu. Kowa ya san yadda aikin mu yake, wanda in mun samu mutum da laifi a gaskiya ba ma wani ɗaga masa kafa, sai mun kai shi gaban kuliya ya girbi abin da ya shuka.
Daga bisani dai rundunar ta ce za ta ƙara tashi tsaye wajen kakkaɓe ɓata garin da ke addabar al'umma a sassan jihar nan domin ganin an ƙara samun zaman lafiya a tsakanin al'ummar jihar. Jibril Mahmud na Allah.
To Allah ya kyauta ya kuma shirya mana zuri'a. A nan kuma ƙungiyar nan ce ta masu kishin 'yan Kano, wato Kano Concerned Citizens Initiative, ta bayyana cewa ta daɗe tana bibiyar harkokin ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, musamman ma na ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar ta ce tonon asiri da wani ɗan majalisar dokokin ƙasar Amurka ya yi wanda ya alaƙanta ƙungiyar USAID da ɗaukar nauyin ƙungiyar Boko Haram akwai abin tsoro a ciki. Ta kuma ce mun san cewa al'ummar mu tana da rauni kuma ana amfani da talaucin al'umma. Irin waɗannan ƙungiyoyi suke fakewa da hakan wajen kawo tallafi, kuma daga nan suke shigowa da bukatunsu da sunan tallafin. La'akari da wannan ne ƙungiyar Kano Concerned Citizens Initiative take nuna goyon bayanta ga matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka na kafa kwamiti domin ya binciki ayyukan irin waɗannan ƙungiyoyi da hanyoyin samun kuɗinsu, da kuma guraren da suke kai ɗauki da hanyoyin da suke bi wajen gudanar da ayyukansu, wanda kuma a ƙarshe gwamnati za ta ɗau mataki wanda ya yi daidai da buƙatun al'ummar Kano. A don haka ƙungiyar Kano Concerned Citizens Initiative ta ce tana goyon bayan gwamnatin Kano akan wannan aikin da ta ɗauko, kuma a shirye take ta bada gudunmawa ga gwamnatin domin ci gaban al'ummar Kano. Kuma ƙungiyar ta ce tana kira ga al'ummar Kano su ma su bayar da gudunmawa ga gwamnatin a aikin da za ta yi tare da taya su da addu'o'i domin samun nasara wajen ƙwato wa al'ummar Kano abin da yake na alheri. Alhaji Aminu shine sakataren yada labarai na ƙungiyar Kano Concerned Citizens Initiative, shine ya fitar da wannan shawarar. To sai dai jim kaɗan bayan fitar da wannan sanarwar ne muka ji ta bakin
Dr. Awala Halilu, shugaban gamayyan kungiyoyi masu bibiya da tabbatar da cewa harkoki da ayyuka da ake yi na ilimi a jihar Kano ya tafi daidai. Shirin Agile, gwamnatin jihar Kano ita take da wannan shiri, amma suna haɗin gwiwa ne da Bankin Duniya. Duk wani abu da zaka ga an yi a wannan shiri, ma'aikatar ilimi ita take kula da shi, to kaga duk abin da za a yi na jihar Kano ne. Mun bibiya kuma an yi aiki tare da mu wajen mu sa ido mu ga me yake faruwa, kuma babban abin da muka sani a wannan shiri ake yi don tallafa ma ilimi don haɓaka harkan ilimi a jihar Kano. Gine-gine, wayar da kan mutane, mu mai da yaran makaranta a wajaje da babu makarantu, a wajaje da makarantu suke nesa, wanda kuma ya fi mai da hankali akan 'ya'yanmu mata na karkara, wanda su ne matsalar harkan ilimi ya shafe saboda su ne ba sa zuwa makaranta saboda wani yanayi na ƙauyukanmu.
To ina misali wani raɗe-raɗe ko kuma zargi da ake na cewa akwai 'yan wasu abubuwa a cikin ita wannan tafiya ta Agile?
To ai dalilin ma shigowar mu kenan mu 'yan ƙungiyoyi. Dalilin shigowar SBMC kenan. Dalilin shigowar limaman jihar Kano kenan. Wanda dukkan mu wannan turaku ukun nan da ka gani mu aka zaunar muka bibiyi abubuwan da take yi kuma aka ba mu alhakin sa ido a abubuwan da suke yi.
To Allah ya kyauta, yanzu kuma za mu je ga Abubakar Sabo inda zai kawo mana fannin nan namu na halittar jikin bil'adama.
A wannan makon, fannin namu na halittar jikin bil'adama zai duba ne kan halittar labban fatar ido tare da ƙwararren likitan idon da ke aiki a asibitin koyarwa na Abdullahi Wase, wato asibitin Nasarawa, Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa.
Labban fatan ido za ga ai rufe ifta su ifta su rufe su buɗe su rufe su buɗe, su ma suna da ayyuka da yawa kala kala. Tun kafin wannan gashin, in ka kalli gashin gira wanda ake cewa an cire, wanda ake cewa mutum kaman ya fito kaman tunku, za ka ga gashin ya fito, ake samun wato kariya ga idan, wanda idan abubuwa sun sauko da kan mutum ba za su fada cikin idon ba, su wannan gashin za su fara ba da kariya. Shi sa ba san askin mutum ya zama kaman wannan tunku din da ake bayani, zama to ba shi da gashin gira. To amma za ga yanzu mutane ma wani sa aske suke, wasu gayu suke da shi, to ba san amfanin sa ba. Akwai amfani kala kala da yawa da Allah subhanahu wataala ya bari. So sai aka sauko zuwa kan wannan ita wannan fatar. Ita wannan fatar ita ma an ka kalle ta akwai wato gashi a jikinta, akwai wayansu gashi suna fitowa, akwai irin akwai yawwa kamar furza sun dan wannan. To su ma wannan launi yanayi yanayi ne. Akwai ro suke kaman wato a jere suke, na sama daban na ƙasa daban, amma na sama sun fi yawa. Akwai ya adadin su kusan kowane idan mutum ka gane ro za ka ga wani ro ɗaya, wani ro biyu, wani ro uku, ya danganta da yawan su. Akwai yadda gashin yake fitowa, shi ma gashin baya fitowa ne inda yake juya ya karkata ya ga soka idan zai riƙa janyo matsala, tunda akwai ciwuka da suke wanda ake ce musu ciwukan gira da suka shafi gashi gira, suna iya suka idan su riƙa janyo wato kamar su trachoma.
Ƙwararren likitan ido kenan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin koyarwa na Abdullahi Wase, wato asibitin Nasarawa. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a ji mu da ci gaban bayani akan halittar idan. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Adam Abubakar Indallahi ne ɗawainiyar sada ni da ku tare da taimakon 'yan biyar sarakan zazu sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, saduwa alkhairi.